Barkanmu da saduwa a wannan fili na Mu Lura Mu Gane. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda ya nuna mini wannan safiyar inda nake gabatar da wannan shiri, wanda na fi da shakka a bisa yaran gizo ba ku da iyaka a Nijar da ketare domin ku ji abin da nake ɗauke da shi, ko da yake waton producer har ya gaya muku kanun abin da nake ɗauke da su. A madadin shi da kuma manajan gidan rediyo FM na Agadas a Tchirozérine da Adarbi Sanat da kuma Al'umma TV Niger da kuma Abdulaziz Mamani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da wannan lokaci. A gyara zama. Mon General, Allah tsare ka. Mon General, Allah kama maka. Mon General, Allah ya kumetar da duk waɗanda suke neman gurfanar da wannan tafiya kan wanda ke nan cikin gida da na ƙauye. Mon General, Allah kawo haɗin kai tsakaninka da waɗanda suke aiki tare da kai dare da rana. Mon General, Allah ya kumyatar da munafukai, karnan farauta, 'yan siyasa da kuma na turawa wanda suke a yanzu haka gida nan suna dariyar haƙuri. Mon General, Allah tsare ka. Tun ranar 26 ga watan Julai na shekara ta 2023, idan aka yi raskwana shekara 2 da kusan wata 4 5 ina ji. A yau dai ababe da dama, Mon General, ka tabbatar da su. Ka yi ababe a cikin shekarar nan 2 wanda wasu bisu yi ba a shekaru 5, 10 tun da muka samu 'yancin kanmu. A yau mamakin da 'yan Nijar suke gani shine ya nuna goyon bayan da suka kawo maka lokacin da ka ɗauki mota kace za ka je birni da ƙauye domin ka sadu da su. Kuma ka gani, idan ka ya nuna ma, idan ka ya nuna ma, Mon General, cewar hankalinka ya kwanta, billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan Nijar na ƙamnarka. Ba a hana wasu su hutu su shafa kashin kaji ga tafiyar nan da ake. A'a, haka ne za a ci gaba da kokowa da su. Mu da muka sa kanmu muka lura muka gane tafiya ce wadda tilas kowa sai ya kawo iyakatar gwargwadon abin da ya iya. Sabinin haka ne tun da ka kama mulki muka huto muka ce mu ba wani arziki ke gare mu ba, ba wata irin gudunma muka iya kawo maka ba, illa mu yi amfani da kalmar Hausa, mu yi amfani da maganganu, mu yi amfani da kira zuwa ga 'yan uwanmu domin su lura su gane ina aka sa gaba. Wannan shi ne babban taimako. Za mu ci gaba da shi in sha ma Allahu. In sha ma Allahu za mu ci gaba, ba za mu tsaya ba. Idan dai wannan tafiyar haka ne yadda take tafi a haka. A yau sanin kowa ne a shekarar nan 2 da watanni da suka wuce da 5, ina ji wata 5 ko 4. Kowa ya san a yau sojin Nijar, jami'an tsaro na Nijar ba jami'an tsaro bane irin wanda kuka sani a da. A yau muna da makamai, mun hudda kuɗi tsantsa, ba bashin kowa, ba bashi dala ɗaya. Muka tafi muka sayo makamai wanda a da da kuɗinmu ba a iya saida mana. Muka je muka sayo su wurin waɗanda suka ce ku zo ku kawo mu saida muku. Muka tafi muka sayo. Kuma ba a tsaya ba, ana nan ana ci gaba da sayan makamai. Abdurrahman Tchiani ya lashe takobin cewa duk wani irin makami a yau wanda zai tabbatar da kwanciyar hankali a Nijar zai yi ƙoƙari a yi odarsa ko nawa yake, da kuɗinmu ba da kuɗin wani ba. Kuma ya faɗi ne, ya je gaban su jami'an tsaro duk cikin jihohin nan da ya zagaya, sai ya je ya yi jawabi gaban jami'an tsaro ya ce musu ku kwantar da hankalinku, a nauyin da ke bisa kanmu daidai ruwa daidai tsaki gwamnati za ta sabke, za ku samu kayan aiki domin a ci nasara bisa kan wannan yaƙi da muke nan muna yi a cikin revolution da muka sa gaba. Bayan haka nan a cikin shekarun nan jama'a yunwa ta fita a jamhuriyar Nijar. A yau da ket dai ka ji wani wuri a ce ana kukan yunwa, ka da ket dai wani wuri ka ji a ce an yi karamcin cimaka, babu cimaka. Cimaka ga ta nan barkatai. Jama'a, mu lura mu gane. Allah saka ma da alheri, mon général. Yau ko ina ka bi a cikin kasuwa, sai dai wanda bai iya hutowa ya faɗi gaskiya fi sibilillahi. Shinkafar da talaka bai ci a yau, yau talaka ke cinta. Ba kowa ba ke cin shinkafar Nijar a yau, ga ta nan barkatai, kowa na iya cinta. Shinkafa a yau har Difa shinkafa ake nomawa. Inda aka yi tsammani wai ba za a yi noman shinkafa, aka ce ma wai taba ce. Haka shugaban kasa ya ce an ce musu wai wannan wurin ba abin da zai fitowa idan kuka shifka sai taba. Shinkafa a yau ta fito. Wannan duka fasa'ar wannan bawan Allah ne. Allah saka maka da alheri. Na uku, wanda ba a magana bisa shi sam, an yi shiru. Ina mamaki ma bisa kan yaran gizo kowa baya magana. Jama'a, ku tuna, ku lura, ku gane a lokacin da aka yi juyin mulki irin walakancin da aka mana bisa kan wutar lantarki. Allah saka muku da alheri, Nigerian. 'Yan Nijar aka zo aka cire ma wuta a cikin wata mai zafi, ana cikin damana da aka yi juyin mulki. Najeriya ta cire wuta. Wutar da ke gare mu ba ta isa, wadda Abdurrahman Tchiani ya tardo. Aka tashi, aka yi faɗi ka tashi. A yanzu da nake muku magana, waɗanda suke Nijar, dan Allah, in gaskiya ce in kuma ƙarya ce, ko ƙaryatar da ni. Al'amarin wuta a yau a Nijar, ku da ke manyan birane, kaka akwai sauƙi ko babu sauƙi? Ba mai hutowa ya faɗi. Kamfaninmu na wutar lantarki, shugaban ƙasa wato General Abdurrahman Tchiani, wannan kamfanin na Nigelec a yau ya zama hannun gwamnati. Ababai da dama an gyara su, an daidaita. Yau wutar lantarki dai, ni dai ban ce wani abu ba. A cikin labari da muka samu, abin da muke sai daga Najeriya kaɗan ne. Nan zuwa gaba za mu tsaye da masu siyo wuta daga wata ƙasa. Sabilin haka ne har muka sa hannu yarjejeniya tsakaninmu da Rasha, za a sa mana babban wato matatsa ta nukiliya wutar lantarki, tunda da uranium ake yin ta. Wannan magana ta wuta ba wanda zai fitowa ya gaya muku a tsawon shekarar nan 2 irin ƙoƙarin da wannan gwamnatin ya yi, ƙoƙarin da General Abdurrahman ya yi bisa wuta, ba mai fitowa ya faɗi. Amma in kufir ake a Yamai, kaji ana ta zage-zage, ana ta zage-zage, amma an shiru cuk. Kuma na da shakka Nigelec tana matuƙar ƙoƙarinta. Wuta a yau ga ta nan. Ban ce ba ba a cirewa, a cire wani wuri nan kaɗa a cire, amma abin da aka saba walakancin wuta, ka yi awa 2, awa 3, awa 4 a ini ba wuta, ban yi tsammani ba a Nijar yanzu akwai ta. To, al'ummar karkara, kun san mutane na ne. Saboda ni ɗan karkara ne. Abin da ya shafi karkara ina ƙamnarsa, saboda kashi 80 a cikin 100 Nijar 'yan karkara ne. Bayin Allah, manoma da makiyaya. Su kan kansu a yau sai hamdala suna alhamdulillahi. Shugaban ƙasa ya ɗauki mota ya je ya tarda su, ya yi magana da su, ya yi hira da su, kuma sun kai masa godiya, sun kai masa koke-kokensu, kuma kowa ya gani hamdala alhamdulillah. Ruwan sama ya sauka, ko ina ana nan ana noma, ko ina kuma kiwo ga yanan alhamdulillah. An samu wato dabbobi an yi musu shaushawa, an saye abincin dabbobi wurin da babu. Jama'a, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah da ya ba mu wannan bawan Allah da ya kama mana shi. Yau gaya ababe ga sunan, sai dai wanda bai kamna wannan tafiya. Ruwan sha gori aka mana. Jakadar ƙasar Faransa ƙarƙashin mulkin Bazoum ya fito mana gori kiri-kiri da rana tsaka, kuma gwamnati ta ƙyale shi ta sa ido. Ya mana gori, ya ce ma 'yan Nijar wai ruwan da kuke sha fa, wannan ruwan da kuke sha ma Faransa ce ke baku wannan ruwan, ruwan ma na Faransa ne. 'Yan gwagwarmaya bayan Allah, société civile suka fito suna ta magana, aka maida su banza, gwamnati ta maida su banza. Ashe ashe bawan Allah mon général abin nan na cikin ransa. Radda ya yi mulki, ɗaya daga cikin matakin da ya ɗauka ya ce ta ƙare. Kamfanin ruwa wanga da Faransa take mana gori ya ƙare, ya zama namu, kuma ruwa namu ne, daga ƙasar mu ake huddo su. Ta ƙaƙa za a ciya ana mana gorin ruwa? Wannan duka ya tabbata a yau. Shugaban ƙasar mu tuntuni kamfanai da dama sun zama namu, mun amshe su daga hannun Turawa, musamman ma Faransa. Saboda jama'a, in muna zancen Turawan ma, mu san da sani, waton ƙasar Faransa da ita ce muke nan muna yi.
ita ce take mana duk ababen nan, ita ce take da kamfani, muka amshi. Shugaban ƙasarmu kwanakin can da ya zo ma ya tafi Somaïr, Somaïr inda ake tono arzikinmu na uranium, mun amshe shi, ya zama namu. A yau Faransa kuka take. Faransa ba ta san inda za ta kamo yau dama duk barazanar da take a duniya albarkacin uranium kinmu ne. A hudda ma zancen wutar lantarki da take amfani da ita da uranium kinmu, ba haka nan bane ba. Matsayin Faransa a duniya dama da ta samu matsayin da ta samu, albarkacin uranium kinmu ne ta samu matsayin da ta samu, saboda ita ce ake cewa take da uranium, ta zo ta kwasa ta je tana saida mutane kuma tana amfani. Yau mun hana a tsawon shekarar nan 2, ba ku san irin dagargajewa da rage al'amarin tattalin arzikin ƙasar Faransa ba. Kuna ji da an faɗi da Turanci, jiya ma an faɗi a cikin talabijin. Abin sai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode ma. Jama'a, mu lura mu gane, gaban ma'aikatan Somaïr ma ya faɗi, ya ce ta kare, insha ma Allahu, insha ma Allahu ta kare. Uranium kinmu za mu huddo shi, mu saida shi, mu saida shi, mu saida ma wanda muka ga dama.
Inch'Allah, Inch'Allah, nous allons compter sur vous pour produire plus d'uranium, pour mettre cet uranium sur le marché international, le vendre, le vendre, le vendre au profit des Nigériens.
Bayan uranium kin ba shi kenan ba, ai kun san muna da man fetur. Man fetur kin ma da muke nan muna huddowa, da Abdurrahman Tchiani ya kama ragamar mulki, ya kyale, ya sa ido yana kallo, kaɗan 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 sai da ya gama kuɗin da aka kulla, makircin da ake yi, satar da ake mana, cutar da ake mana, asarar da muke samu, asarar da muke yi, wannan duka a kwana a tashi wannan bawan Allah ya ce ya rufe ido bai ga can makafta ba, insha Allah za a kawo ƙarshen haka. Ya kawo ƙarshen haka. Man fetur kin ma da ake tsaidawa, ya ce a tsaida fidda shi, a tsaida fidda shi, saboda mun gani ana mana sata. Ba shi kenan ba, ashe dai bamu da labari, ashe dai ma'aikatanmu da muke aikawa a can domin su duba nawa aka tano, nawa aka yi, aka sa, aka tashi aka kama su, aka ce su 'yan ta'adda ne. Ba irin kulle. Allah dai ya san irin asarar da muka yi, Allah dai ya san irin tanonuwa, irin bakin man da ya fita, wanda ya tafi sai illa masha Allah. Sai dai mu ce mun bari da Allah, sai dai mu ce mun bari da Allah. Abdurrahman Tchiani ya ce ma Shinuwa, ina kamna aiki tare da ku, ina kamna, amma ku zo ku tsaye da komi da komi, ku zo mu sa hannu bisa kan wata sabuwar yarjejeniya. Wannan tafiyar fa sabuwar tahiya ce, muna cikin tafiya ta révolution, révolution ta refondation de la République du Niger. Babu zancen wani abu yanzu, duk abin da muka gani ba za a samu amfanin shi ba, ɗan Niger ba zai ci amfanin shi ba. Wallahi Abdurrahman Tchiani ya ce za a cire takardar a sake contrat sabo. Haka aka yi. Mutane wasu suka fito, ai Shinuwa sun taimake mu. Taimakon mi suka mana? Kyauta ne, kyauta ne. Man fetur kin ba namu bane? Tanja ya zo kyauta suka zo, ai ba kyauta bane ba. To sun kwashi abin da suka kwasa, ya isa. Yanzu ai tilas a zamana a yi yarjejeniya sabuwa, su samu nasu, mu samu namu. Amma bai kamata ba muke da abu muke asara, har ya kai inda ma'aikata na Niger ba a biyan su yadda ake biyan su, yadda ake biyan Shinuwa. Na rantsa da Allah ba a biya. Ai kun ji wannan labari daga duk shugaban kasa ya fito ya faɗi, ya tsaida. Kun taba ganin shugaban ƙasar da ya ba ɗan Nijar daraja kamar wannan? Dan Allah da Annabi, jama'a, jama'a, ku fito ku yi magana. Abin alheri in ya zo, dan Allah a bar shuru. Eh, a bar shuru. In an yi abin alheri, fitowa ake a faɗi. Kun taba samun shugaban ƙasar da ya fito yana kokowa bisa ku? Duk shugabannin da suka zo na Nijar ba sa neman komi sai dai Bature ya ci amfani fiye da ku. In albashi ne, in menene na Baturen ya hina ku, amma shi cewa billahi lazi ba dan kana da jar fata ba, ai baka hini ilimi ba, ni baki ko tilas kuma biyan ya zama ɗaya. Ya zo ya tsaye da wannan duka. Jama'a, ga mutumin da ya ba ku daraja, ga mutumin da ya ba ƙasa daraja, ga mutumin da ya ba 'yan ƙasa daraja. Wannan mutumin, in na ji wani ma na zagin shi, ni na rantsa da Allah mutumin sai in ce a kai shi likita, ƙwallon nan tashi ba komi sai majina, a je a mai roƙon Allah, ya rikice. Amma ba ɗaya, suna da yawa, suna da yawa wanda ya kamata a je a ma roƙon Allah saboda Abin da ake yi ba sa gani, abin da wannan bawan Allah ya yi ba sa ganinsa. Zinariyanmu haka, zinariyanmu a yau ta zama tamu, za a huddo ta. Ana huddo ta kuma ta zama tamu, kamfanin ya zama namu. Ga hanyoyi nan ana yi da yawa a cikin birane a yau, ana nan ana gyaran hanyoyi. Damana, shekarun nan 2, damana ta yi gyara bisa kan hanyoyi. Shugaban ƙasa ya ba da umarni, wurare da dama inda gadodi suka lalace an ba da umarni an yi, saboda kowace shekara in damana ta zo hanyoyi sukan kirewa, sukan lalace. Sabilin haka hanyoyi an gyaggyara, ana nan ana ta gyara, ana ta gyara. Jama'a, mu lura mu gane, mun samu sabbin abokai. Munafukan abokanmu na da, ina nufin cewa na ƙasashen waje, Turawa. Yau mun kulla hulɗa da mutanen da suka ba mu daraja, da mutanen da suke ɗaukan mu mutane 'yan adam, ba waɗanda ba suke ɗaukan mu akan dabbobi. Faransa ta ɗauki baƙin mutum kamar dabba. Faransa ta ɗauki Nijar kamar halaliyarta, kamar gonarta, kamar garkarta. Haka Faransa ta ɗauki Nijar. To mun tsaida muka kulla hulɗa da ƙasashe wanda suka ba mu daraja, ƙasashe wanda suke sauraron mu, su yi abin da muka ce su mana, amma ba mu yi abin da su suke so ba. A'a, kasuwanci ne, ku zo ku ɗauki naku riba ku, mu ma mu samu tamu. Wannan duka a cikin shekarar nan 2, jama'a, wannan mamakin duka ake na ana aka yi shi a cikin wannan shekara 2. Jama'a, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Babban nasara ma da za a ce an samu a wannan lokacin da muke ciki shine a yau 'yan Nijar a yau hankalinsu ya fara komowa. Abdurrahman Tchiani ya zo ya wanke ƙwallo, ya buɗe ma 'yan Nijar ido, ya nuna musu cewa ku bar wasa da ƙasar ku. Allah ya ba ku ƙasa wadda take da arziki, wadda duk duniya arzikin duk duniya tana neman sa. Allah ya ba ku, ku darajanta ƙasar ku. Wannan kuma ya tabbata saboda an gani al'umma da dama a yau tana nuna goyon bayanta bisa kan wannan tafiya. Wanga shine karo na farko a rayuwata, Muhammad Ataka, in ga shugaban ƙasa na jamhuriya wanda a yau yara ƙanƙana, yara ƙanana 'yan shekara 2, 3 suke kuka ga uwayensu, "Don Allah kai mu mu gano Tchiani." Wagga fitar da ya yi a cikin ƙasa kowa ya gani. Yara suke bayan uwayensu, "A'a, ni ma ina so in ga Tchiani, ina so." Yara ƙanana suna so su ga Tchiani. Jama'a, baiwa Ubangiji sai ka sa ido kai kallo, baka iya komi kai ɗan adam. Karewa da karau ya tashi ya ce, "To ni dai yanzu na cika shekara 2, za ni fita kaf in je in ga Nijar, in ga 'yan ƙasa birni da ƙauye." Ko da yake kun san ya san Nijar, ya san Nijar kafin ma ya zan shugaban ƙasa. Mon général ba inda bai zama ba a Nijar. Ya ku tsammanin kuwa ga tahiyar da ya yi bai san inda ya tafi ba? Duk garin da ya je ba bakon, ya san garuruwan. In ya fara huddo muku tarihin Nijar, shugaban ƙasa nawa muka yi wanda ba su san Nijar ba ma? Na rantsa da Allah, yawanci da yawa in ka ce musu ma wani wuri a Nijar ba su san shi ba. Amma wannan bawan Allah ya san Nijar, ya tashi ya zagaya kuma ya je ko ina, ko ina. Jama'a, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Abin mamaki, a yau wai na saurara bisa yanar gizo na ga wani ɗan tsohon ɗan siyasa, tsohon ɗan siyasa a yau ya fito yana yaba Abdurrahman Tchiani. Ko da yake ni yabon ɗan siyasa tsoronsa nake, ina tsoro. Eh, ba laifi ba ne mutum in ya fito yana yabo, yana magana, in dai fi na daga cikin zuciya ta fito, ba dai wai wani yana da wani dogon tsinkaye ba, ba laifi. Amma ko da yake ɗan siyasa in yi magana, ka saurare ta, kafin ka tabbatar da haka ka ɗauki lokaci. Eh, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane.
Lalle ba wani abu ba ne, abu ne wanda haka ne ya kamata, amma ya zama wajibi 'yan ƙasanmu gabaki ɗaya mu lura kuma mu yi tsaye tsayin daka don kawo mashi goyon baya. Ko wani ɗan ƙasa Nijar kan cikin karkara, kan cikin birane, Kan 'yan kasuwa, ko ma wani irin matsayi ke gare shi, mu yi tsaye da addu'anmu da gudunmuwanmu da shawararmu don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riko da hannuwan shi, ya yi tsaye bisa kan digadigan shi don wannan kokowa wadda ya sa gaba mu ci nasara kanta. Domin ita wannan kokowa wadda mun sani, duk lokacin da wani magabaci, musamman shugaban ƙasa, ya ɗauko irinta, za ka samu hatta da yawa daga cikin mutanen ƙasanmu, mutane su tsorata, hankalinsu ya tashi: wannan shugaban ƙasa da yi ta ne aka shi da shi, wannan shugaban ƙasa da yi ta ne aka mai kaza. Wannan mu sani, mulki magana ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'adin da kowane mai mulki zai yi wani abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ke tsara shi. Mu yi tsaye dukkan mu gabaki ɗaya bisa kan wannan niyya da ƙudiri wanda shugaba Tiani ya ɗauka, ya san cewa yana da goyon bayan al'ummar Nijar gabaki ɗaya, da shawararsu da addu'arsu da kuma duk kowa gudunmuwar da yake iya ya ba da don wannan kokowa da ake yi. Ba ma mu ba yau, ko jikokinmu, a ce ta unhwani tattaɓa kunnen ma tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen mu. Wannan shine ya kamata mu yi tsaye mu yi, domin babu wata al'umma wadda ta kai wani matsayi na inci na ci gaba idan ba ta yi sa'a jagoran da zai tsaye sadaukar da ko ma rayuwar shi ce da dukkan wani jin daɗin shi don bayanta ta gyaru.
Mu lura mu gane, ba na faɗin sunansa, ku bincika ku saurara, ɗan siyasa ne magana. Da magana tasa zan gangara shafina na biyu saboda in bi hanyar da ya faɗi, hanyar da ya bi, domin kira ne ga 'yan ƙasa, domin a yi ƙamnar ƙasa, shine ake ce ma patriotism. 'Yan Nijar da dama sun nuna wannan patriotism kin son ƙasa, da dama sun nuna, kuma yawanci wanda ba su gane ba sun lura sun gane a yanzu, suna nuna ƙamnar ƙasarsu. Ba abin da ya fi maka ƙasarka. Muna cikin sabuwar tafiya ta revolution. Wannan revolution kin da ke ƙarƙashin jagorancin General Darmai Abdurrahman Tchiani tafiya ce sabuwa, ba mu tsammani ba ko da mafarki za a same ta. Abin da ake kamna ga 'yan ƙasa shine a tashi kowa ya sa hannunsa, kowa ya kawo gudunmawarsa gwalgwadon abin da ka iya, shine ake tambayar ka ka kawo ka yi. Yanzu wannan asusiya na gidauniyar ƙasa kowa ya gani, sai a ce hamdala, al'umma sun lura sun gane. Ba ranar da ba ashe aka kai dala 10, dala 20, jika 2, jika 3, jika 4. Wannan da shi ne muke iya buga gaba, da shi ne muke iya cewa za mu je mu sayo abin da muka ga dama, ba sai nasara ya ba mu kuɗi ba. Wannan makamman da Abdurrahman Tchiani yake na yana sayowa, nan ake ɗaukar kuɗi da taimakon kuma gwamnati a gama a je a sayo. Wannan kuɗin da kuke ba da a yau su ne albarkacinsu ne a yau muke cin shinkafa arhakacak, albarkacinsu ne a yau muke cin masara arhakacak, wake arhakacak, dankali arhakacak, ababe ga sunan dai arhakacak. Saboda mi? Saboda irrigation kin da shugaban kasa ya ce a yi a cikin asusun nan ne aka ɗauki kuɗin aka yi. Babban taimako ne, shi ne kamnar ƙasa. Ku bar sauraren waɗanda suke bisa yaren gizo suke zagin ƙasar nan tamu. Muna gani suna rubutawa. Ni mamaki nake, kai ɗan adam ɗan Nijar, haifaffen Nijar, kana fata kowace safiya masiba ta faɗa ma ƙasarka. Saboda mi? Wace irin riba ce za ka samu in masiba ta faɗa ma ƙasarka, inda aka binne cibiyarka, cibiyar uwayenka da cibiyar kakanninka? Wace irin riba ce? Saboda kawai an tashi an sabke mutumin da kake kamna a da, saboda shi ne kawai za ka ce kai dai gwandama Nijar kin ta roshe ta dagargaje. Muna ganin sa a yau, labarin alheri ko ɗaya babu, da yawa suna fitowa.
Masu hutowa su yi zancen kaza, su yi zancen kaza, su yi zancen kaza. Allah shirya da ku. Allah Ubangiji ya shirya da ku. Shafi na na uku a cikin filin Mu Lura Mu Gane, jama'a kada ku shagala. Muhammad Ataka ne ke magana. Waton wannan watan da muke ciki, mu dai ƙasashen nan guda uku, haɗin gwiwar AES Confederation, wata ne muhimmi wanda muna da shagulgulla masu ma'ana. Shagali na farko mai ma'ana kuma babban albishir ne wanda na ji shi a cikin bakin ministan harkokin waje a cikin wani jawabi da ya yi a ƙasar Morocco na tsamo. Saboda mi? Ya ce a cikin wannan watan 11 ko 12 ga wannan watan za a yi bikin girka sabon banki namu, sabon bankinmu, Banque d'Investissement, wadda muke nan muna buga gaba za a yin ta, za mu yi banki tamu ta kanmu. Wannan babban biki ne. Na biyu shine babban biki da za a Bamako, ƙasar Mali, 22 ga wannan wata, cikon shekara 2 na Confederation tamu ta AES, wanda shugabannin ƙasashen nan guda namu uku za su gamuwa a Bamako su yi raskwana su gani a cikin shekarar nan biyu me aka yi, me aka tsaida. Kuma na fidda shakka akwai matakai da dama da za a ɗauka, matakai mahimman matakai. Wannan zaman taron kana taka Allah na tashi. Na so in shiga wannan taron da za a yi 22 ga watan Disamba ga da muke ciki a Bamako. Allah sa a yi sa lafiya. Wannan kuma daga gare shi ne Assimi Goïta zai ba da ragamal, wato kujerar zama shugaban AES. Ba a san wanda za a ba ba, ko Abdurrahman Tchiani ko kuma Traoré, amma na san da watakila Traoré za a ba, saboda Abdurrahman Tchiani shine na farko da ya jagoranci wannan zaman taron a birnin Yamai. Za ni rufe shirin jama'a, zan ketara a ƙasa makwabciya kamar yadda na saba, Najeriya. Duk abin da ya taba Najeriya, idan aka yi wani abu a Najeriya, muna saurare kuma mun buɗe ido muna kallo. A jiya ne a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Tinubu, aka yi bikin rantsar da sabon wato ministan tsaron ƙasa na Najeriya, Christopher Musa, wanda kuka sani shi ne da tsohon shugaban rundunar ƙasar Najeriya. Bikin an yi sa yana riƙe da wato littafin Kiristoci, da shi Kirista ne, ya yi magana ya rantse domin ya ce zai sabke nauyin da ƙasa ta aza masa, zai sabke nauyin da Tinubu ya aza masa. A bisa kan wannan, yanzu kafin ci gaba, bari mu saurari Imam Muhammad Awal Sharif.
Na mana duk wanda ke taimakon 'yan ta'adda, mai kuɗi ne, ɗan siyasa ne, jami'in tsaro ne, malamin addini ne, kowaye a tona mana shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tona mu duk waɗanda suke goyon bayan 'yan ta'addan nan asiri. Waɗanda suke da wannan niyya, kamar da shugaban ƙasar Najeriya ce za su bayyana, to muna fatan shi CG Musa, a matsayin shi na mutum mai kamanta gaskiya da ya samu wannan ƙauna da gurin 'yan Najeriya, ya haɗa kai da su jami'an tsaro na Nijar a kawo ƙarshen wannan fitina da ta addabe mu. Yanzu Malam Muhammadu, ka duba, ba a wuce sati 3 ba ko da aka sauke shugaban sojojin Najeriya CG Musa. Bai cikin wanda suka yi Tinubu kamfen, dan yana soja, yana major general ɗin shi. Aka zo aka ci gwamnati, aka ɗauko shi aka bashi chief of defense staff. Aka zo aka cire shi saboda wasu dalilai nasa da suka sani. Ya haƙura ya koma ya ci gaba da rayuwar shi. Yawancin 'yan Najeriya, fiye da kashi 80 cikin 100, sun yi baƙin cikin korar CG Musa. Ba musulmi ba ne, amma musulmi da yawa sun yi baƙin cikin korar shi. Ba ɗan kudu ba ne, ɗan arewa ne, amma ɗan kudu da yawa sun yi baƙin cikin korar shi. Saboda me? Halin shi na ƙwarai da yadda yake kamanta adalcin shi. Akwai tsohuwar doka ta soja, an santa, ba soja baya harbi sai ya saurari umarni daga sama. Amma CG Musa ya ce daga yau in kun ga al'ummar da aka tura ku ku yi gadin su suna cikin wahala, to ku buɗe wuta. In ku rayuwar ku tana cikin wahala, ku buɗe wuta. Rayuwar abokan aikin ka na cikin haɗari, ku buɗe wuta. Kar ku ce sai kun jira umarni. Wannan kalmar kaɗai da ya faɗa ta sanya mushi soyuwa a zuciyoyin mutane.
Allah gafarta malam. Shukran. Mu lura mu gane.
To mu dai a yanzu a jamhuriyar Nijar mun zira ido, saboda ministan tsaron ƙasa na Najeriya a wurinmu babban canji ne, saboda kowa ya san irin rashin kwanciyar hankali da akwai a arewacin Najeriya da kuma rashin fahimtar juna da ke akwai, wanda ba a kawo haɗin kai ba tsakanin sojojin ƙasashen nan guda biyu domin a kawo ƙarshen ta'addanci da kuma tashin hankali da ke akwai a arewacin Najeriya. Kenan muna fata jama'a mu lura mu gane, Allah sa wannan matsayin da aka basa zai dukufa a yanzu domin ya lura ya gane matsayinsa na da ba ɗaya ba ne da na yanzu. Shine yanzu ofishi, shine wato minista gaba ɗaya, ba wato shugaban rundunar sojoji ƙasa kaɗai, a'a, minista ne cikakke. A lokacin da ma ya yi bikin kama aiki a ofishin nasa, 'yan jarida na Najeriya sun masa tambaya kamar haka.
Ga shi yanzu an rantsar da kai, da 'yan Najeriya sun zura ido domin ganin wannan rana. Ni za ka gaya musu?
To, na farko za mu yi godiya ne. Mun gode ma Allah da ya ba mu wannan lokaci, kuma na gode ma 'yan ƙasa duka don sun nuna muna soyayya. Duk support da suka ba mu, mun gode musu, kuma ce musu ko me ya kamata mu yi, za mu ɗauki mataki mu tabbatar cewa Najeriya ta samu zaman lafiya. Roƙonmu dukkan mu haɗa kai tare, mu gan kanmu, mu so junanmu, mu yi aiki tare. Nan za mu samu duk 'yan ta'addan nan, duk waɗannan da ke kawo wannan matsala ɗin, za mu gamar da su, don Allah na tare da mu. Mun ce musu mun
Kyakkyawan zato, wani alkawari za ka yi musu?
Mun gode na farko, kuma Allah na tare da mu, kuma za mu samu nasara. Mun tabbatar musu cewa za mu yi aiki tare da duk wanda suke son ƙasar nan. Duk abin da ya kamata mu yi, za mu ɗauki mataki. Shi shugaban ƙasa ya nuna mana cewa yana buƙata mu tabbatar cewa an samu zaman lafiya. Aikin da za mu yi tare kenan. Roƙonmu kada a gaji da yin addu'a. Allah na tare da mu, kuma Allah zai ba mu nasara.
Jama'a, da wannan ne na zo ƙarshen shirin filin mu lura mu gane. Amma na gafara, a ranar Laraba ba ku samu filin tokashi ba saboda matsalar na'urori da muka samu a wa basa kan waton tasha tamu ta Hausar mu TV, amma tuntuni ma'aikata sun samu an gyara. Allah sa kuma za a ci gaba da sauraron mu. Jama'a, daga nan Amurka, Muhammadu Ataka ke cewa a madadin Kabiru Salisu da saura wanda suka kama mana, nake fatar Allah sake sada mu a ranar Laraba a filin tokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa, lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa.
Soji ƙarƙashin Baba Can.